Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Sojojin musamman na Iraki sun shiga birnin Mosul, amma sun fuskanci tirjiya daga mayaƙan IS. Za mu ji ta bakin mazauna birnin kan yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Ko kun san cewar wani ɗan asalin Najeriya ne ya samu kyautar baƙar fatar da ya fi kowa tasiri a Birtaniya? Yau ce kuma ranar matasan Afirka, wadda ƙungiyar tarayyar Afirka ta ware da nufin tabbatar da mahimmancin matasan ga ci gaban al'umma a nahiyar. Sojojin musamman na Iraki sun shiga birnin Mosul a karon farko tun bayan da ya fada hannun mayaƙan IS shekaru 2 da suka wuce. Sun fuskanci mummunar tirjiya daga mayaƙan na IS, kuma ana ci gaba da fada. Ana kyautata zaton fararen hula fiye da miliyan 1 ne suka makale a birnin, kuma yana da wuya a iya magana da su. Mayakan na IS dai sun haramta amfani da wayoyin salula da kuma kallon talabijin ta tauraron ɗan Adam. Gadi Ashatu Musa da fasarar rahoton da Ola Gerin ta aiko daga wani gidan rediyo da ke arewacin Iraƙin.
Nan wani ɓangare ne na Mosul da aka yi wa ƙawanya. Shiru kake ji yayin da ake shirin yin ba ta kashi. Dubi yadda mayaƙan IS suka ɓoye bindiga harbo jirgin sama a ƙarƙashin wannan gada. Ƙungiyar adawa Mosul Brigade ce ta naɗi wannan bidiyon a asirce. Wasu na nuna bijirewa ne ta hanyar yin magana. Gidan rediyon Algad ya ba mutane daga cikin Mosul damar kiran waya. BBC ba za ta bayyana inda gidan rediyon yake ba da kuma ma'aikatan shi, waɗanda ke samun saƙonnin barazanar kisa daga mayaƙan jihadi. Ma'aikatan BBC sun shiga ɗakin gabatar da shirin yayin da masu sauraro ke kiran waya don amsa tambayoyin da ake musu.
Abin da muke buƙata kawai shine ceto. Mutane da dama sun mutu. Wallahi an yi mana barna. An kashe matasa da jami'an tsaro da yawa. Fararen hula ma ba su sha ba.
An lalata makarantu da jami'o'i da komai da komai. Ina kira ga kowa da kowa da su taimaka wa mutanen Mosul. Ceto muke so ba barna ba. Akwai muggan abokan gaba. Babu ya a wurinsu yin amfani da sinadari mai guba.
Wani sojan Iraƙin ya kira don ya ƙara baiwa masu sauraro tabbacin cewa za a kuɓutar da su ba da daɗewa ba. Masu kiran wayar sun ce suna cikin haɗari ba wai kawai daga IS ba, hamma daga hare-hare ta sama da Amurka da ƙawayenta ke kaiwa.
Saƙonmu zuwa ga rundunar ƙawance ta ƙasa da ƙasa shine ta riƙa bi saffa-saffa.
Bayan an gama watsa shirin, wani da ya kira wayar ya ce mutane da yawa a birnin suna jiran samun damar ɗaukar fansa akan IS da zarar dakarun Iraki sun shiga birnin. Ya ce suna rayuwa cikin kunci, shi yasa ya yanke shawarar ya yi magana ko mami zai faru da shi. To Allah kiyaye, ko me yake ganin zai faru da shi idan suka gano yana wannan magana?
Akwai yiwuwar za su kashe ni, na san da hakan.
A halin yanzu dai mayaƙan IS suna nuna ba su karaya ba, inda suka nuna suna da sauran ƙarhi a wannan bidiyon farfagandar su. Sai dai ana ganin dubunsu ta kusa cika a birnin na Mosul.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kori babban kwamandan rundunarta ta kiyaye zaman lafiya a Sudan ta Kudu bayan wani bincike ya nuna cewar sojojinsa sun gaza wajen kare fararen hula. Binciken ya goyi bayan zargin da ma'aikatan agaji suka yi tun farko cewa sojojin na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙi su kai ɗauki bayan da sojojin gwamnati suka kai hari akan wani ginin ma'aikatan agaji na ƙasashen waje da ke Juba a watan Yuli. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da shugabannin al'ummomin Niger Delta a wani yunkuri na kawo ƙarshen hare-haren da masu fafutuka ke kaiwa kan bututun mai da ke yankin. Tashin hankalin da ya sa yawan man da Najeriya ke haƙowa ya ragu ainin. Masu fafutukar dai sun ce suna so ne al'ummomin yankin su ƙara cin gajiyar arzikin man da ake haƙowa. Hukumomin Morocco sun kama mutane 11, ciki har da jami'ai biyar, dangane da kisan wani mai sayar da kifi, abin da ya janyo jerin zanga-zanga a birane da dama na ƙasar.
Motar ta murje Muksin Fikri ne yayin da yake ƙoƙarin ɗebo kifayen da 'yan sanda suka ƙwace mishi suka zubar a cikin motar a birnin Al Hoceima na arewacin ƙasar. Wani ɗan asalin Najeriya ya samu kyautar baƙar fatar da ya fi kowa tasiri a Birtaniya. Tom Ilube ƙwararre ne a fannin yaƙi da masu satar bayanai a kwamfuta, kuma yana gudanar da ayyukan jinƙai musamman ma a fannin ilimi. A wata hira da BBC, Tom Iluben ya yi ƙarin bayani kan wani shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da gidauniyarsa ta Africa Gifted take gudanarwa a ƙasar Ghana.
So I set up the African Science Academy in Ghana to teach girls.
Na buɗe makarantar kimiyya ta Afirka a ƙasar Ghana ne domin koyar da ɗalibai mata ilimin kimiyya da fasaha da kuma lissafi. Akwai ɗalibai daga Ghana da Najeriya da Saliyo da Kamaru da Uganda da kuma Ethiopia.
And even inspire other people.
Ina ganin wannan karrama da aka yi min za ta ƙarfafa gwiwar sauran mutane su buɗe makarantun kimiyya da fasaha a Afirka. Saboda a ganina bunƙasar nahiyar za ta ta'allaka ne akan yawan masu ilimin kimiyya, ba wai ga yawan albarkatun ƙarƙashin ƙasa ba.
Mineral resources, but from the intellectual resources.
To yau ce ranar matasa ta nahiyar Afirka wadda ƙungiyar tarayyar Afirka ta ware da nufin tabbatar da mahimmancin matasa ga ci gaban al'umma a nahiyar. Ana dai gudanar da bikin a kowace shekara, kuma a bana an tambayi matasan kowace irin Afirka suke son gani a nan gaba? Ga dai abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa.
Ina fatan shugabanninmu su mayar da hankali wurin gaya samo da kimiyya da fasaha da harkokin kasuwanci, that is tattalin arziki, da kuma kiwon lafiya. Domin idan akwai mutane suka samu ingantaccen kiwon lafiya da kuma harkokin tattalin arziki, kasuwanci yana tafiya, to fitintunun nan da muke fama da shi kusan zai iya zama an kawo ƙarshen su.
Muna so mu ga Afirka mu ta zama ita ma kamar yadda Turai ta suka ci gaba, China da muke ganin su sun ci gaba a talabishin, a medias muna gani sun ci gaba, mu ma muna so Afirka mu ma mu ci gaba, mu samu walwala, arzikinmu ya ci gaba, mu samu walwala mu da iyalanmu da al'ummanmu gabaki ɗaya. Domin Afirka ma za ta iya ci gaba, domin akwai abubuwan ci gaban.
To, Afirka kam yanayin siyasanmu na Afirka ya kamata ta samu canji, don ba za ta yi kowane lokaci ya kasance cewa ɓarawa akuya na kulle, shi ɓarawon biliyan yana nan sake. Ya kuma kamata ya kasance cewa lafiyar Afirka ta ɗauki wani mataki na ganin cewa ɓarawon biliyan an hukunta shi daidai da yadda ya kamata, da kuma ɓarawon akuya shi kuma a dubi nashi.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar cin kofin zakarun Turai, yanzu haka ana wasanni da dama inda Manchester City ke fafatawa da Barcelona, Arsenal ma na karawa da Ludogorets. A halin yanzu dai Man City na da wato na nema, Barcelona ta ci guda. Arsenal ma ta ci guda, Ludogorets kuma na da ci biyu. Tun farko kuma Besiktas ya yi kunnen doki da Napoli 1-1. Quaresma ne ya fara cin ƙwallon a madadin Besiktas, sannan Marek Hamšík ya rama. Inter Milan ya kori manajansa Frank de Boer, tsohon ɗan wasan bayan na Holland wanda ya samu mukamin a cikin watan Agusta, ya sha kashi a wasanni 7 daga cikin 14 da kulob ɗin ya buga a ƙarƙashinsa. Kocin matasan kulob ɗin Stefano Vecchi shine zai riƙe mukamin a lokacin da kulob ɗin zai fafata da Southampton a gasar cin kofin Europa a ranar Alhamis. Dan wasan bayan Ivory Coast Serge Aurier ba zai fuskanci tuhuma daga FIFA ba, bayan ya fuskanci magoya bayan abokan hamayya ya nuna musu alamar yankan rago a wuyansa. Aurier mai shekaru 23 ya yi hakan ne a lokacin shagulgulan murnar ƙwallon da Ivory Coast ta ci a wasanta da Mali a watan Oktoba. Amma FIFA ta ce ba za ta hukunta shi akan haka ba. To za ku samu duka labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.